لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam a kowace ranar Asabar. Yau za mu ci gaba da karatu bayan mun yi kusan wata 4 cif ba mu yi karatu ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa hutun da muka ya kasance albarka gare mu, ya kasance buɗe kwakwalwar mu domin mu ci gaba da ɗaukar karatu, ya ba mu ikon dagewa da ikon yin ikhlasi. Za mu tashi an-nazaru ila mawdi'is sujudi wal khushu'u. Haka ne? Daidai ne? Mumtaz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النظر إلى موضع السجود والخشوع. وكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا صلى طأطأ رأسه ورمى ببصره نحو الأرض، ولما دخل الكعبة ما خلف بصره موضع سجوده حتى خرج منها. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لا ينبغي أن يكون في البيت شيء يشغل المصلي. وكان ينهى عن رفع البصر إلى السماء، ويؤكد في النهي حتى قال: لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لا ترجع إليهم. وفي رواية: أو لتخطفن أبصارهم. وفي حديث آخر: فإذا صليتم فلا تلتفتوا، فإن الله ينصب وجهه لوجه عبده في صلاته ما لم يلتفت. وقال أيضا أن الالتفات اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لا يزال الله مقبلا على العبد في صلاته ما لم يلتفت، فإذا صرف وجهه انصرف عنه.
Mai littafi ya ce an-nazaru ila mawdi'is sujudi wal khushu'u. Wannan babin zai muna magana ga inda ake so mai sallah ya aza ganin shi, watan ya aza ganin shi bagiren da yake sujuda, wal khushu'u. Haka nan wannan babin zai muna magana game da irin tsoron Allah da irin karaya da irin mai da hankali da ake son mai sallah ya samu lokacin da yake sallah. Mun yo babi babi kamar da mun gaya muku, mai littafi ya fara da babin alƙibla, tsayuwa, haka muka yi tahowa, aza hannu dama bisa ga na hagu cikin sallah inda ake aza su. Yanzu bayan mutum ya kabbarta, ya yi kabbara harama, ya fuskanci alƙibla, ya yi kabbara harama, ya aza hannun shi na dama bisa ga na hagu cikin sallah, to yanzu ina ake son idon shi su kasance, kuma ya aka son yanayin shi da halin shi ya kasance. Akan haka sai yayi wannan babin. Kamar yadda gaya muku, tasalsul ne ɗaya bayan ɗaya da ake so mutum ya cikin sallah. Bayan kayi kaza sai kayi kaza, bayan kayi kaza sai kayi kaza. Yace wa kana sallallahu alaihi wa sallama idza salla ta'a ra'sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallah yana sunkuye kai ne. Annabi sallallahu bai daga kai ne yana dibin sama, sannan baya waiwaye waiwaye, zai kasance ya sunkuye kai ne, gani ne ya koma ƙasa. Warama bi basrihi nahwal ardi, sai ya jifa da idanu ne inda ƙasa take, wato ya kasance yana dibin ƙasa da idanun shi. Walamma dakhala al-ka'bata ma khalafa basarahu mawdi'a sujudihi. Lokacin da ko ma khalafa basaruhu mawdi'a sujudihi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, ido nai ba su saba ma inda yake sujuda ba, watan ya tsora ido yana kallo inda yake sujuda hatta kharaja minha, har Annabi ya fito daga cikin Ka'aba. Wata Annabi sansa ya shiga cikin Ka'aba yayi sallah. Sabban da suka ruwaito sallah Annabi sallallahu cikin Ka'aba suke ba da labari cewa lokacin da Annabi sallallahu ya shiga cikin Ka'aba, ya kasance yana sunkuye da kai ne, yana dibin ƙasa har ya fito, bai daga ido ne ba sama ko ya dinga kallon dama ko ya dinga kallon hagu. Duk wannan yana nuna mana cewa ana son mai sallah ya kasance yana me? Ana son mai sallah ya kasance ya sunkuyar da kai ne, ya dibi, ya ƙwara ido ga inda yake sujuda. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yashghalul musalli. Bai kamata cikin gida a samu wani abu da yake shagaltar da mai sallah ba. Wace shi da yake sallah ita ce abin da yake so, sallah ita ce abin da ke ɗauka hankali ne, sallah ita ce aiki ne na yau da kullun. Sai ga cewa bai kamata cikin gida a samu su kawa da zane da za su shagaltar da mutum daga sallah ba. Wata in ka diba wannan hadisin, bancin abin da ke karantar da mu na cewa mai sallah ya kamata ya samu natsuwa, kai ya samu abubuwan da suka ja hankalin shi, sai kasance kuma yana koyan muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi sallah ita ce abin da ya samu gaba ko da yaushe. Don haka shi a gida ma kamar ya mai da gida wurin sallah ne, ne yake sallar nafiloli. Saboda haka gida za a aje kayan kawa, abin da zai kasancewa ya ji hankalin jama'a kuma ana sallah ciki. Sai Annabi sansan ya ga cewa sallah ta fi muhimmanci bisa ga abin da ke jan hankalin mutane. Don haka sai ce bai kamata a ce cikin gida an samu abin da zai shagaltar da mai sallah ba. Ina fata kun fahimci abin, kamar gidan ya koma saboda sallah ake yi ne, saboda shi Annabi sallallahu alaihi aiki ne ko da yaushe shine sallah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana yanha an raf'il basri ila samai. Haka nan Annabi sallallahu ya hana daga ido zuwa sama cikin sallah. Mun karanta da ku a can baya, Annabi sallallahu ya kasance yana daga ido ne zuwa sama ko? Wani lokaci kasance yana daga ido ne zuwa sama cikin sallah, wa zai gaya min?
Lokacin da yana neman Allah ya juyar da shi zuwa ga alƙibla.
Lokacin da yana son Allah ya canza mai, ya mai san mai alƙibla zuwa Makka ko Allah ya sauka san mai da wace aya? Qad nara fi sama'i falan nuwalliyannaka qiblatan fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. A wancan lokaci farko ne, farkon dawowa ta Makka ne, Madina ne, ko shekara ɗaya bai yi ba yake haka. Daga baya, bayan an sauka san mai, sai ya kasance ya daina wancan. Kuma Annabi sansan ya hana mai sallah ya kasance yana ɗaga ido ne zuwa sama. Wa yu'akkidu fi nahyi hatta qala, Annabi ya ƙara ƙarfafa hani ga mai sallah ya ɗaga ido ne zuwa sama, ya ƙara ƙarfafa hani har ya ce: la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salati aw la tarji'a ilaihim. Mutanen da ke ɗaga idon su zuwa sama ana sallah, ko dai su hannu ko kuma wata ran idon su ki dawo musu. Kun ga wanga babu shakka wannan hani ne mai ƙarfi ko? Annabi sansa ya ce duk mai ɗaga ido ne sama ana sallah, ko dai ya hannu ya bari, ko kuma ido ne wata ran su ki dawo mai. Ba dole ba ne ya kasance wannan ya taɓa aukuwa. Zai yiwu kai ji tsoro, malamai suna cewa irin wannan ka ji tsoro kai ya fara aukuwa gare ka, ka samu matsala ko? Annabi sansa ya ce kada ido nai su ki dawo mishi. Don haka in kana ɗaga idon ka sama ana sallah, ka cincinci kada idon su dawo ma, amma kuma ba dole ba ne su ki dawo ma. Zai iya yiwu a ƙyale ka su dawo ma. Ba duk wanda ya cincinci wata hukuba bace Allah ke mai hukuba. Zai yiwu Allah ya ta ƙyale ka, ka cincinci hukuba kaza ka sai Allah ya ƙyale ka, amma wata ran ana gudu in Allah ya tashi kama ka, sai ya kasance daidai kai wannan laifin kuma sai ya kama ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, zai yiwu ya kasance cewa ma'ana ake nufi, idanunka su dawo ba su da amfani, saboda kallon sama da kake sai a ɗebe maka khushu'i, baka kallon abin da shi Allah yake so ka kalla, sai ka dinga kallon abin da shi Allah baya so ka kalla. Kaga idanun ba su yi amfani ba dai har yanzu ko? Saboda haka ala kulli halin, ko babu komi ciki, saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, wanda ke shi kadai a babban hadari ne, shi kadai ukuba ce. Saboda haka bai kamata mu yi abin da zai saba ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi riwayatin aw la tukhtafanna absaruhum, ga wata riwaya ko a soke musu idanu. Kaga duk wani na nuna cewa ido ne na zahiri ake nufi, ko idanun su soke. Mun karanta can a baya Annabi sallallahu alaihi magana cewa za a iya mai da kai ne wanda ke ɗauka kowa kafin liman. Mun karanta a Sunan Abi Dawuda za a iya mai da kai ne kan jaki. Muka ce malamai suka ce ko dai a mai da kai ne kan jaki na haƙiƙa, kasancewa ba a taɓa yi ba can da ba shi zai sa ya ƙi kasancewa a yi ba nan gaba, ko kuma ya kasance cewa game da ma'ana ne, sai kasance ya koma kamar kan jaki, baya tunanin abin da ke amfani ne, baya tunanin abin da ya kamata, baya tunanin barin abin da bai kamata ba. Kaga dukkanin su ba abin ƙwarai ba ne. Sannan kuma haye da haka saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne, saboda haka baya da kyawu. Me yasa aka hana mai sallah ya kalli sama? Me yasa aka hana mai sallah ya kalli sama? Cikin abin da yasa aka hana mai sallah ya kalli sama shine lokacin da mutum yake magana, Yake tattaunawa, yake ganawa da wanda yake so, yake ji da shi, yake ganin girman shi, mahaifin shi ne ko mahaifiyar shi ne cice ko surukin shi ne, baya iya haɗa ido da su. Yana iyawa? Zai ƙoƙarin sunkuyar da kai, baya iya haɗa ido da su. Da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sama, sai aka hana mai sallah lokacin da yake ganawa da Allah ya dinga kallon sama. Ina fata kun fahimta. Domin akwai munasaba. Domin duk wanda kake mutuntawa, kake da kima gare shi, ba za ka iya kana magana da shi lokacin da kuke ganawa ba ka kwara mai ido yana kallon ka kana kallon shi. Don haka lokacin da mai sallah yake sallah yana ganawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ne, sai aka hana shi ya daga idon suwa sama, domin sama Allah Tabaraka wa Ta'ala yake. Idan yayi haka ya nuna rashin ladabi. Wa fi hadithin akhar, ga wani hadisi kuma annabi san sai ya ce fa idza sallaitum fala taltafitu, idan kuna sallah kada ku yi waiwaye, kada ku waiwaya, ya kasance kana waiwayen gehen dama, waiwayen gehen hagu. Kun ga mun gama da matsalar kallon sama ko? Mi hadisi ya nuna mana waɗanda suka wuce su nuna cewa ana son mai sallah ya dinga kallon ina, ya dinga kallon inda yake sujuda. Masu sallah sun kasu kashe uku: akwai liman, akwai mamu, akwai mai sallah shi kadai. Liman da mai sallah shi kadai, wannan duk shine hukuncin su. Da liman da mai sallah shi kadai ya kamata dukkanin su kasance suna kallon ko da yaushe suna kallon inda suke sujuda, shi babu iskali. Saboda me? Saboda waɗannan hadisan da aka rawaito, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sun koyar da kai ne ya kafe ido ne ƙasa, sannan da ya shiga Ka'aba bai saba gani ne da inda yake sujuda ba har ya fito. Duk wannan yana nuna cewa mai sallah liman ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe liman ne ko? Sallah so nawa aka bashi sallah? So biyu aka bashi, so ɗaya ma aka taɓa bashi sallah ya kasance mamu. Sadaka shi duk lokacin da aka ruwaito sallar annabi, wannan liman ne, shi babu iskali, ko da yaushe a matsayin liman ne. To amma mamu fa, su ma za su sunkuye kansu, idon su inda suke sujuda. Akwai kauli guda biyu. Wasu suna ganin cewa ya kamata su dinga kallon liman. Me dalilin su? Shine sahabbai suna ruwaito hadisai, mun ga annabi sansa yana sallah, geman shi tana moci. Kun ga inda idon suna inda suke sujuda, kun ga ba za su ga geman shi ba ko? Su ce annabi sallallahu alaihi ya kasance idan muna sallah ba za mu sunkuya zuwa sujuda ba sai shi yayi sujuda. Kun ga duk suna kallo ne in yayi sujuda ko? Su ce ya kasance ya ɗauko, yana ɗauko hannuwa ne har su kai daidai da kunnuwa ne, har su kai daidai da kafaɗun shi, har su kai daidai da gaban shi. Wannan duk ya nuna me? Yana su ma mu suna kallon wa kenan? Su ma mu suna kallon liman kenan. Don shi Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari sai ce jam'i tsakanin guda biyu, liman da wanda ke sallah shi ɗai ko da yaushe kasance kan suna sunkuyi ƙasa, amma mamu ya kasance suna kallon liman, suna kallon inda suke sujuda. Ina fatan mun fahimta. Idan aka riga an ka kabbarta, kila kana gani yadda ya kabbarta, bayan an kabbarta sai ka sunkuyar da kanka ƙasa, amma saura ya dinga ne kana kallon liman yadda yake tasowa, yadda yake sunkuyawa, yadda yake tasowa, yadda yake sujuda, yadda yake ɗaukakowa. Sheikh Nasiruddin Albani shi ma wannan ra'ayin ya bashi shawa, ya ce wannan hasan, wannan jam'in gaba yana da kyau. Sai kasance cewa shi mai mamu yanzu abubuwa biyu yake, yana kallon liman domin sahabbai suna ruwaito mana ko da suna ganin yadda annabi ka sallah, suna baya ne amma suna ganin yadda yake sallah. Don haka su sahabbai wa suke kallo? Suna kallon annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance kuma yana kallon ƙasa. Don haka sai ya kasance ina abbe kallo? Baya kallon sama ko? Baya kallon sama. Sannan bancin sama baya kallon waɗannan abubuwan nan da hadisi zai muna magana, iltifat, juye kenan dama da hagu. Wa fi hadithin akhar, ga wani hadisi na gaba ya ce fa idza sallaitum fala taltafitu, idan kuka yi sallah kada ku yi waiwaye. Don haka ɗazu mun tabbatar da cewa ba zai kamata yana kallon sama ba, yanzu kuma bai kamata yana waiwaye ba, yana dibin dama ko hagu. Fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah yana kafa ganin shi ko huskar shi ga huskar bawan shi muddin bawan bai kau da huska ta ba. Haka annabi sansan ya ce muna. Saboda haka lokacin da ka sunkuyar da kanka nan gehe, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ya huskanto ka. Wannan ba da zati Allah da zati ne yana ina? Yana al'arshi, wannan ba mu shakka ko? Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da mutane irin tare ta daban. Wata ran yana tare da wasu bayi ne wanda aka ce ma ma'iyya khassa, bayi ne akan zaman su na Allah, akan takawarsu, kamar yadda ya ce mawa Annabi Musa da Harun ko, inni ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji, ina gani. Kuma yana tare da kowa ma, ko ba haka ba yana tare da kowa. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala tare da kowa. Lokacin da annabi sun ce muna Allah yana sa huska ta ga huskar bawa muddin bai waiwaya ba, zai yi Allah tabaraka ta'ala yana ya bashi, yana kallon shi, yana dibin shi da dibi na rahama muddin bai waiwaya ba. Wannan bayan na cewa fuskar Allah tana nan inda yake sujuda, mun fahimta ko?
Allah zai fuskanto shi, bai yiwuwa ba dole ba ne ya kasance huska Allah tana nan inda yake sujuda, amma Allah zai fuskanto shi muddin bai kau da kai ne ba. In ya kau da kai ne, sai shi ma Allah ya kau da kai ne daga gare shi. Ina fatan mun fahimta. Sannan zai iya kasance ɗauki ma'ana, zai yi rahama Allah tana nan tare da shi muddin bai waiwaya ba. In ya waiwaya, sai ya kasance yanzu ya juya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya juye mai. Duk wa'annan lafuzan da ke zuwa haka na cewa Allah yana tare da kaza, Allah yana tare da kaza, duk suna nuna Allah yana tare da mutum da mene? Da taimako nai da kuma kulawa te ko? Amma Allah da zati ne yana ina? Yana kan al'arshi, shakka babu. Tayyib. Wa qala aidan, annabi sansan ya ce kuma anil iltifat, game da waiwaye ya ce ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salatil abd. Wannan hadisin Aisha, mun karanta shi a Bukhari, mun karanta shi a Abu Dawuda. Annabi sansan ya ce wani ƙwace ne, wani zabce ne da shaidan yake yi daga sallar bawa. Wannan ke nuna cewa wanda ya waiwaye cikin sallah, sallah ta bata ɓaci ba kenan. Don kuka ga mutum na waiwaye cikin sallah, akwai sallah ta, sai dai mai shaidan yayi zabce cikin lada tai. Idan ana sallah a samu lada 10, zai shi ya ƙare ya samu lada 8, 7, ko kamar yadda annabi sansan ya faɗi, mutum yana ƙarewa malahu illa nisfaha aw thuluthaha aw ushraha, zuwa ƙarshe ya ce aw ushraha. Za da haka duk lokacin da mutum ya yi waiwaye, shaidan ya zabge wani abu na lada. In ya koma waiwayawa, shaidan ya zabge wani abu na lada. Don haka wanda ya kafe ido ne inda yake sujuda, in liman ne ko mai sallah shi kadai ne, ko kuma ya kora ma liman ido yana dibin inda yake sujuda, shi ya tsira. Amma in ya kasance cewa ya juya dama, ya juya hagu, wannan ya kasance shaidan na ta zabga cikin sallah tai, kila in ba ba har ya zabge mafi yawa daga cikin sallah tai. Allah ya tsare mu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam ya qulu, annabi sansan ya kasance yana cewa la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salati. Kun ga wannan ya ƙara fassara wancan. Allah ba zai gushe ba yana huskanto bawa, yana huskanto bawa cikin sallah tai, malam yaltafit, muddin bawan nan bai yi waiwaye ba. Fa idza sarafa wajhahu in sarafa anhu, idan ya juye huska ta, sai Allah ya juye shi, ya juye shi ma ya ƙyale shi. Saboda ya kamata mai sallah ya kasance ya samu khushu'i, ya samu tsoron Allah, ya samu kulawa lokacin da yake sallah. Wannan ana samu ne kawai ta hanyoyi, akwai hanyoyin da ke taimakawa wajen khushu'i cikin sallah. Na ɗayan su shine biyan liman lokacin da yake karatu, ka dinga biyan ma'anar da yake faɗi, kana jin ma'anar da yake faɗi, kana tadabburinta. Wannan sai ya sa ka ji cewa ina ganawa da Allah, kuma magana ta ce kamar shi ne yake min magana. Duk lokacin da mutum ya ji Qur'ani, zai ji kamar Allah ne ke mai magana. Don haka sai kasance hankalin shi ya ƙara dawowa ga sallar. In yayi ruku'i, ya kula da azkar inda an karwaito annabi yana yi, yana yin su, yana kula da ma'anarsu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Mi subhana rabbiyal azim take nuhi? Lalle tana nuhin Allah shine mai girma. Sai kasance ko da yaushe yana huskanta abin da yake faɗi. Ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai kasance yana girmama Allah, Allah maɗaukaki, sai ya dinga jin abin da yake faɗi, yana faɗi, yana kawo ma'anar shi. Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, kuma rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan, duk addu'ar da yake karantawa ya kasance yana kawo ma'anarta, yana kawo fassararta gare shi. Wannan ɗaya daga cikin sabubba da suke sa mutum ya samu khushu'i cikin sallah. Abu na gaba shine koyon samun khushu'in cikin sallah. Ya kasance in kana sallah nafila, ka koya ma kanka, kila ka ce ma kanka idan wannan na yi na gama gaba ɗaya, na ga hankali na ya tafi, to zan koma wata har lokacin da ni samu in gani mine ne ke jaye mai hankali. Shedan yana ja, kana ja, har kila in ka yi wata ya kasance mafi yawanta duk ka fuskanci sallah, sai kasance yanzu ka samu ka koya. Da haka koyo yau da gobe shi yake sa iya. Allah ya sa mu mai da hankalinmu ga sallah.
قال المصنف رحمه الله: ونهى عن ثلاث: عن نقرة كنقرة الديك، وإيقاع كإيقاع الكلب، والتفات كالتفات الثعلب. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يقول: صل صلاة مودع كأنك تراه، فإن كنت لا تراه فإنه يراك. ويقول: ما من امرئ تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يأت كبيرة، وذلك الدهر كله. وقد صلى صلى الله عليه وآله وسلم في خميصة لها أعلام، فنظر إلى أعلامها نظرة، فلما انصرف قال: اذهبوا بخميصتي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم، فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي. وفي رواية: فإني نظرت إلى علمها في الصلاة فكاد يفتنني.
Ya ci gaba da ba mu abubuwan da ke ƙara khushu'i cikin sallah. Cikin wannan karatun da aka yi, za mu hidda wasu fiye da waɗanda muka fi suwa a baya. Wace wani ha an salatin, annabi sallallahu kuma ya hana mai sallah ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku. An nuqratin ka nuqratid dik, Ya hana shi ya yi kuce kamar kucen zakara, kamar yadda muke cewa kamar kucen kurciya ko, duk dai shine ya kasance sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, yana yana ɗaukowa. Wani ma in yayi sujuda, in ya ɗauko zama baina sajda ta ni bai ma ɗauko hannuwan saboda ya san ba zai daɗe ba zai koma. Bayan ya kamata idan ya ɗauko sujuda ya kasance ya ɗauko sujuda gaba ɗaya, zama yadda ake zama cikin sallah tahin hannuwa ne ya kasance yana bisa ga katattarun shi. To amma wani sai ya basu can, ya ɗauko sai ya koma. Annabi sun ya hana wannan, shine nuqratin ka nuqratid dik, kuce kamar kucen zakara, kamar kucen kurciya. Wa iqa'un ka wa iqa'in ka iqa'il kalb, haka annabi sun sai hana tsugunni kamar tsugunnin kare. Mun sai da kare ka tsugunni ko? Tayyib. Tsugunni kamar tsugunnin kare shine tayyib, bai ga gwada muku yadda ake tsugunni kamar tsugunnin kare wanda annabi ya hana. Iqa cikin sallah ya kasu kashi biyu. Iqa ya kasu kashi biyu. Akwai wannan. Wannan ana ce mai iqa. Kuna bai da ni? Wasu na ganin cewa wannan shine annabi ya hana. Amma ya inganta ana yi ne cikin sallah waje ɗaya tsakanin sujuda guda biyu. Amma duk inda ba cikin sujuda ba shi kanshi annabi ya hana shi, ba a zama haka, domin yana ɗaukar ɗaya daga cikin fassarar iqa'un kai qa'il kalb. Mun fahimta ko? Haka wasu sun fassara shi cewa haka aka nufi, sai inda ya tuzgo annabi ya yi haka nan, to ba haka ba ne. Wasu ka ce a iqa'un, Imam Nawawi ya ce iqa'un kai qa'ul kalb shine ya kasance mutum ya haka sai ya zamna haka. Kun fahimta ko? Ya ce cewa wannan ya hana, amma wannan ma yana da wahala ko? To amma kuma kila yana da wahala gare mu, mu da mun ka daɗe. Wannan na biyu ɗin ba inda ake yin shi cikin sallah. Wannan na biyu ɗin gaba ɗaya ba inda ake yin cikin sallah. Na farko kuma akwai inda ake yin shi, amma shi ma in ka yi shi ba inda ake yin shi ba, shi ma ya shiga iqa'un kai qa'ul kalb ne. Domin me? Domin wasu malamai sun fassara shi da shine iqa'un kai qa'ul kalb, kuma bai inganta annabi ya yi shi ko ina a cikin sallah ba in ba me ba, in ba wannan wajen ba na ɗauko a tsakanin sujuda. Ko shi kuma yin zama iftirash, zama akan kafa ya fi shi ya kamata a yi da yawa. Wannan ya zo a hadisi ɗaya, duk hadisai da suka zo a Bukhari da Muslim na sahabbai da yawa suna siffanta ya annabi ke zama tsakanin sujuda. Gaba ɗayan su cewa suka yana zama tsakanin su yana iftirash. Gaba ɗayan su hadisi Abu Humayd Sa'idi, hadisin wa hadisin Abu Humayd Sa'idi da hadisai na da cikin Sahih Bukhari da Muslim, dukkanin suna cewa annabi ne zama yake iftirash. To amma tunda an samu a hadisi Abdullah bin Abbas ya yi irin wannan zaman, shi ma za mu ce wataran ana yin shi, tare da cewa wanda annabi ya yi shine zama na iftirash. Saboda haka iqa'un kai iqa'ul kalb, kun ga ɗaya daga cikin waɗannan zaman guda biyu, dukkanin su annabi sansan ya hana su, don haka bai kamata a yi su cikin sallah ba. Na gaba, waltifatun kaltifati thalab, da waiwaye kamar waiwayen dila. Dila ko? Ya kasance kana tafiya kana waiwaye, dila yana tafiya yana waiwaye. Don haka bai kamata kana sallah kai ma ka waiwayo nan, kana sallah ka waiwayo can ba. Ya kamata ya kasance kulakka gaba ɗaya ta koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ganinka ya koma inda kake sujuda idan liman kake, ko kuma inda kake sujuda da liman idan mamu kake. Mun fahimta ko? Kun ga cikin wannan hadisi annabi sansa ya hana abubuwa guda uku, kuma dukkanin su mun kula koyi da dabbobi ne. Kun kula? Na farko kamar zakara ko? Na biyu kamar me? Kamar kare. Na uku kamar dila. Saboda haka bai kamata ya kasance mutum ya yi koyi da dabba ba ko alama. In malamai suna cewa bai kamata mutum ya yi koyi da dabba ba, cikin hadisan da suke kawowa, wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da suke kawowa dalili na cewa bai kamata a ce ɗan adam ya yi koyi da dabba ba. Duk abin da yake na dabba ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mutum ya yi koyi da shi cikin Qur'ani. Allah zai buga misali sai dai buga mummunan misali in za a misalta mutum da dabba. Saboda haka bai kamata mutum a ce ya yi koyi da dabba ba ga kowane hali cikin halin shi. Tayyib. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam ya qulu, annabi sallallahu ya kasance yana cewa salli salata muwaddi'in, kai sallah sallah ta mai bankwana. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara maka khushu'i a cikin sallah da mai da hankali. Ka ji kamar in na gama wannan sallar gaba ɗaya shikenan na ƙare. Wannan sallah ita ce sallah ta mai bankwana. Daga wannan sallah shikenan babu wata sallah. Daga wannan sallah za a karɓi rayuwata. Haka bai in kyautata ta sai kasance aiki na na ƙwarai ya kasance shine abu na ƙarshe da ni a nan duniya. Ka annaka tarahu, kai ta kamar kana ganin Allah. Nan shi jin Qur'ani da kula da fassarar Qur'ani lokacin da ake sallah, da kuma in kana subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim, ya kasance kana kawo girman Allah, sai ya sa ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi. Sai kasance kamar ka san cewa da Allah ne nake ganawa. Duk abin da nake kuma hakan ne da shi kake ganawa. Duk abin da kake faɗi yana ji, ya fi ka jin abin da kake faɗi, ya san abin da ka baro a cikin zuciyarka. Sai ka tabbas tabbas ganawa ce kuke yi. Bambanci guda ne kawai, kai baka ganin shi. Bambanci guda ne kawai, kai baka ganin shi. Amma kai sallar ka annaka tarahu, kamar kai ma kana ganin shi. Wa in kunta la tarahu, Idan ka san baka ganin shi, ka kasance baka ganin shi kuma hakan ne, fa innahu yaraka, ka tabbata kai shi yana ganin ka. Hakan yana ganin ka ko baya ganin ka? Wannan babu iskali. Saboda in kana sallah kana ganawa da shi ne, sai ka yi yadda sallar za ta kasance kamar mai ganawa da Allah ne, kamar sallar mai bankwana ne. Lokacin da ka yi haka za ka samu khushu'i da tsoron Allah a cikin sallar. Wa yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min imri'in tahduruhu salatun maktuba, babu wani mutum da sallar farilla take samu nai, fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata arwallatta, wa khushu'aha, ya kyautata jin tsoron Allah cike da karaya, wa ruku'aha, ya kyautata ruku'inta, illa kanat kaffaratun lima qablaha min adh-dhunubi, face sai wannan sallar ta kasance kaffara ce na abin da a gabaninta na zunubai. Malam ya'ti kabira, muddin bai zo ma manya manyan zunubai ba. Wa dhalika ad-dahru kulluhu, wannan kuma dukkanin rayuwa ta yi. Naka duk lokacin da ka yi sallah, ka kyautata arwalla, ka kyautata ruku'inta, ka kyautata tsoron Allah ciki, to za ta kasance ta kakkare ma zunubanka har zuwa wata sallah da ka yi, muddin baka zo ga manyan zunubai ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ka ƙara khushu'i da tsoron Allah cikin sallah. Ka san ɗazu da aka gama sallah har wata sallah ta taho, tsakanin su baka sha giya ba, tsakanin su baka yi zina ba, tsakanin su kila baka ci irin wani ba, baka wa, amma ka zamna ka yi ta faɗin maganganu da cikin su akwai soki burutsuwa, akwai wanda baka tabbata ba, akwai kaza, akwai kaza, kai wasu kallaci kallacin da ba su kyauta ba. To ya za a yi yanzu? Me ya tuban wannan? In ka zo ka kyautata arwalla, ka kyautata sallah, ka kyautata ruku'i da kuma jin tsoron Allah ciki, sai kasance ka fara ne wannan zunubin ya tafiya ta yi. Don haka muddin musulmi na sallah yana da alkhairi. Don haka dukkanin taɓewa da lalacewa ta tabbata ga wanda bai sallah. Amma in musulmi, hadisai sun inganta, in ka haɗa su da yawa za su baka ma'anoni daban-daban. Muddin mutum musulmi yana sallah, bai taɓa kashe wani ba da wata shubha, bai taɓa kashe wani ba, to yana cikin alkhairi a rayuwa ta, yana cikin alkhairi a rayuwa ta, ba a yanke mai zato. Duk abubuwan da yake yi, inda ya kasance yana tsaye da sallah, sannan bai zubar da jini ba. Don zubar da jini shi yana da matsala ƙwarai da gaske. In ka zubar da jini to ka shiga cikin wani sabanin malamai, haka mutu rayuwarka na saɓani, wasu suna gani wasu ba su gani. Sannan ka shiga cikin, don haka zub da jini shi gaba ɗaya baya da kyawu. Mu kula kada wasu ra'ayuka su shiga cikin mu waɗanda za su sa mu zub da jinin mumini, ko da da shubha ne. Jini ko da da haddi ne, ko da da haddi ne wanda ya inganta, zub da shi ba ana jin nauyin zub da shi. Usman bin Affan ya taɓa yanke mu wani hukuncin haddi, sai ya sa Hassan bin Ali bin Abi Talib, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mai haddi. Sai Ali bin Abi Talib ya ce mai walli haraha, a Hassan bin Ali ya ce mai walli haraha man tawalla qaraha. Waɗanda suka samu manyan manyan mukamai cikin gwamnatin ka ba su su yi wannan abin nan, wannan abin da yake mai zafi ne. Waɗanda suka ji sanyin mulkin ka ba su mai zafin mulkin ka su yi. Watan zub da jini shi mai zafi ne, ko da mutum ya cincinta a zub da jini ne. Misali, ko da za a ce wannan ya cincinta an yanke mai hukunci da littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yanke mai kai. In za ka samu wani aiki ba aikin yanke kai ba, ya fi ma ka samu. Ina fata kun fahimta. Aikin zub da jini ga musulunci yana ana kyamar shi ƙwarai da gaske, ko inda yake yana halat ne. Ina fatan mun fahimta ko? Kamar saki ne, akwai inda halas ne ya halatta a yi, amma kuma dai abin kyama ne har yanzu. Saboda haka zub da jinin mumini yana da babban haɗari ga ko da da shubha ne, kaga cewa wani ɗaya ya saba min ga ra'ayi, ko ya saba min ga fahimta, ko ya saba min ga aƙida, ko kuma wannan abin fa kila fa ya kafirta, don haka ya halatta jini ne, ko ya halatta kafir, ya halatta jini ne. Wanda ya yi haka kan yana cikin haɗari shi a rayuwa ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mutum yana cikin alkhairi muddin bai zub da jinin musulmi ba. Wanda ya zub da jinin musulmi, wannan musiba ta shigo shi kenan har sai sadda ya bari da duniya. Allah yana yahe mai, yana karɓar tuba ne idan ya tuba, amma tuba yana ga mutum ga abubuwa guda uku yake. Akwai haƙƙin Allah ga wanda ya kashe mutum, akwai haƙƙin shi wanda an ka kashe, kaga ya mutu ba za ka roƙe shi ya yafe ba ko? Allah kuma baya yaye haƙƙin wani. Sannan kuma akwai haƙƙin wa, akwai kuma haƙƙin ƴan uwa ne wanda zaka biya diya in kuskure ne. In ma kaga ka kashe su akan bisa shubha ne, kaga diya na nan bisa kanka. Saboda sai an je lahira ai tattalin ɗobo ta cikin sallarka da cikin azuminka da cikin abubuwan da kai na alkhairi. Saboda zub da jini na musulmi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Kada shubha ta ja wani ya yi tunanin cewa akwai sauƙi, wani ya kafirta ko wani ya yi kaza ko wani ya yi kaza. Ba duk wanda ya kafirta ba ne jini ne yake halatta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya rasu, zane ne ko kuma silke ne ina wajen kahiri wanda bai da Allah ba. Saboda haka ba kahirci ɗaya ke sa A zub da jini ba, sai in kahircin zai kawo kaza da kaza da kaza da kaza yake sa a zub da jini, kamar yadda hadisai an haɗa su da ayoyi an haɗa su suke basuwa. Haka sallah, shi ma musulmi ya kasance yana sallah, to yana bisa alkhairi, domin za ta dinga kakkaɓe mai zunubai, za ta dinga kakkaɓe mai zunubai. Annabi sallallahu alaihi ya katanta salloli guda biyar da ake da korama da ke wucewa bakin gidan mutum. Mutum ya kasance kullun yana wanka so biyar, kun ga zai fita za a gare kullun tas tas tas. Annabi sallallahu alaihi ya ce to duk wanda ke sallah biyar shi ma haka yake hita daga zunubi. Yana sallah yana ƙara wankewa, yana sallah yana ƙara wankewa, yana sallah yana ƙara wankewa. Amma wace irin sallah? Wadda kyautata arwallarta, ya kyautata tsoron Allah cikinta, kuma ya kyautata ruku'inta. Idan ya kyautata ta za ta kasance kafara ga zunuban shi. Kullum ake sallah har rayuwa ta tafi. Don haka wa zalika dahru kulluhu, wannan sai kasance dukkanin rayuwa ta yi zunubai ne na ta karkarewa. Sai mu ji shi yadda yayi. Wa qad salla sallallahu alaihi wa sallam fi khamisatin laha alam. Annabi sallallahu ya taba sallah cikin wata riga mai zane-zane, tana da kawa, tana da zane-zane. Fa nazara ila alamiha nazara, sai annabi yayi dibi ɗaya zuwa ga zane-zanenta, sai abin ya tsaya mai cikin kai. Kusa in ka dibi abu ka kau da kai kana jin shi cikin kanka ko? Na san in ka diba ka kau da kai ka san in kala ja ce ka diba, in bakata, in fara ce, ko wace kala ce tana cikin kanka ko da ka jaye. Aka tambaye ka wace kala ce, ka san wace kala ce. In zanen ƙasa suka tafi ka sani, in gefe suka tafi ka sani, duk yadda zanen suke ka sani. Don haka fa nazara ilaiha nazara, sai annabi ya dibi tufafin nashi. Kun ga annabi na yake dibi yana sallah aka gaya muna inda yake sujuda ko? Sai kawai ya ja sai ya dibi tufafin nashi dibi. Ko da ya diba sai ya kasance cewa a irin launin da ke ga wa'annan tufafin da zanen ya tsaya cikin kai ne. Falamman sarrafa ƙala, lokacin da annabi sansan ya gama sallah sai ya ce izhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jaham, ku ɗauki wannan rigar tawa ku je da ita inda Abi Jaham. Dama Abi Jaham shi a sunan mutumin da ya kawo mai kyauta. Yace kuma ya san mai wa atuni bi ambijani, yace Abi Jaham, ku zo min da dalke na Abi Jaham. Kusan dalke ko? Shine wanda bai da kala komai, bai da wani abu da zai jaye ma hankali. Dama abin da kake kallo ya jaye maka hankali abu mai kyau ne. Duk abin da kaga ka kalla ya jaye maka hankali abu mai kyau ne. In ka dibi, in duk gina ɗaya ce ka dibe ta haka ba ta tsaya ma cikin kai ta burge ka, sai in hentin gina yayi wani kyau da baka saba gani ba. Ko mota ka diba, in mota ce irin wadda ka saba ganin ta ba ta ja maka hankali. Amma in ka dibi wata wadda yanzu ka fara ganin irin ta, ko kyauta ya wuce iyaka, sai kasance cewa ta dadewa cikin jikinka. Ko tufafi ne, ko mutum ne, ko wani abu ne wanda ya fi kyau shi ke jan hankalin mutane, ya kasance surar tana cikin jikinka. Haka sai annabi sun ce a je a kawo mini, a mai san ma Abi Jaham rigar shi da ya bani kyauta, a kawo min dalke na Abi Jaham. Saboda mi? Fa innaha alhatni anifan an salati, ɗazu da ina sallah ta jaye mini hankali. Kun ga wannan hadisi yana koya mana abubuwa da yawa. Na farko abin da yake koya mana cikin babin, yana koya mana cewa bai kamata abin da mai littafi yayi babi akai ne, bai kamata inda ake sallah a samu abin da ke jaye mai hankali, bai mai sallah hankali ba. Don haka ko tufafi ne, tufafin ka suna da kyau sosai, kana son su, in kana sallah ka san zaka yi ta dibin su, to Allah kalla kai in ba zaka iya yin na annabi ba, shi da dorayewa ta sallah ne, sai ka cire su ka aje, ka ɗauko inda ba su jaye maka hankali kai sallah da su. Ina fatan mun fahimta. Amma ya kasance wanda zaka sallah da su kun ba gagga ba ne, wanda ke lalatattu. Khuzu zinatakum, khuzu zinatakum inda kulli, duk lokacin da za a sallah ana so a yi kawa, amma ba kawa kuma wanda za ta dinga jaye maka hankali ba. Kila sabbin tuwahi ne ka diba ka dinga dibin su, kana diba kila nawa ka yi su, kila ɗinkin su ya buge ka, kila ka sa ai maka wani aiki mai kala kaza da kala kaza, kana yi kana ta dibi har a yi ruku'i. Wani taɓa wani labarin wata sallah da ya yi, amma akwai mamaki. Ya ce me yana tsaye ana sallah, ya ce an ka sallame yana tsaye bai sani ba, cikin limamu ya kai aka yi ruku'i, aka ɗauko, aka yi sujuda, aka na manta zai raka'a ta ƙarshe ce da kila, amma in ba raka'a ta ƙarshe ce ba ya kamata ya kula. Nita me aka yace wallahi bai sai da aka yi ba, yana tsaye ɗaya sai ji an sallame, ko da ya diba sai ga jama'a sun sallame. Kaga kila wannan shi nashi kan ya wuce riga ko ƙawon masallaci ko da duma. Wannan abubuwan ne suka yi mai yawa, suka yi mai yawa da yawa. Tayyib, ala kulli halin dai wannan abu ya koya mana na farko kenan. Kada ya kasance ka kawo abubuwan da za su shagaltar da kai cikin sallah lokacin da kake sallah, na ɗaya kenan. Na biyu, ya nuna muna annabi yana karɓar kyauta kenan ko? Tunda Abu Jaham shi ya kawo mai wannan kyautar, sai annabi ya karɓa. Annabi yana karɓar kyauta, baya karɓar me? Baya karɓar sadaka. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam karɓar kyauta ba sa rai ya kai ga abin mutane ba. Sa rai ga abin mutane wannan haramun ne. Kullum kana dibin bari a kawo min, ai ina zamanin za a kawo min kyauta. Ina tsammanin za a kawo min kyauta, za a kawo min kyauta. Ina tsammanin za a bani, za a bani. Wannan mutuwar zuciya ce. Wannan ɗaya ka ji wannan haramun ne shi kan shi. Kai ba annabi kake ba.
Yana halatta annabi ya karɓi kyauta bale kai. To amma ya kasance ko da yaushe kana jira a kawo min kyauta, a kawo min kyauta, in ba a kawo ba mi za ka yi? Kaga zaka sa ranka ganin laihi a santa, sai ka ga laihi domin kaga ka sa ranka ga abin jama'a. Saboda ka duk yadda za ka yi ka hidda ranka ga abin kowa ka yi, wannan shine daidai. Amma in baka kyauta yana halatta ka ansa, muddin ba ka ga cewa maslaha ya fi kada ka ansa ya fi ka ansa ba. Ina fatan mun fahimta. Idan ka diba ka ga cewa maslaha ya fi kada ya anshi wannan kyautar, zai yi an bani kyauta ce ta cin hanci, ina da wani matsayi, ana buƙata a yi wani abu ta ƙasa sai a rasa yadda za a yi, sai a ɗauko a bani. Don shi annabi sun sai ya haranta wata kyauta cikin Sahih Bukhari. Annabi ya ce hadayal ummal gulul, hadayal ummali, annabi ya ce gulul, ya ce kyautar duk mai aikin gwamnati da yake da matsayi yake da ofis haramun ce ita wannan rashawa ce. Duk wanda adda matsayi, a ce ga an kawo wani shugaba za a rantsar da shi, a kawo mai shanu ya yanke ya buki, duk shanu nan da yake an sa haramun ne yake. Matsayin su ɗaya da wanda abin da ake magulul shine satar dukiyar jama'a. Matsayin su ɗaya da ɓarawo da ya shiga cikin dare ya sata, matsayin su ɗaya da ɗan fashi da ya kwata, matsayin su ɗaya da ya saci dukiyar jama'a. Saboda haka an baka wani, ko kana da wani ofis babba sai a kawo maka kyauta, ko da ofis ɗin makarantar islamiyya ce, ko da makarantar islamiyya ce kake shugabanci, uwayen yara sai su dinga kawo ma kyauta, haramun ne ka ansa, ba ya halatta ka ansa. Ko kuma kana headmaster, mallamai su dinga kawo ma kyauta, haramun ne ka ansa. Ina na yi shugabancin makarantar wata makarantar islamiyya, wani ya tafi Makka ya dawo ya kawo min biro, ni ki ansa, yayi ta fushi, yayi ta nuna ba daidai ba ne, ba ya halatta. Kana cikin ma'aikatan makaranta, in ka kawo min kyauta ne ansa, gobe in kai latti zan ɗage ma ƙafa, ko ba zai yi ba? Tabbas zai yi. Kaga abin da ake gudu kenan shine saddu zari'a. Wannan sai in ya kasance kila wata al'ada ta gudana cewa duk wanda ya tafi wani waje zai kawo a raba ma kowa da kowa, ba a cewa wani ya baka kai shugaba, a raba ma kowa da kowa, kaga wannan wani al'ada ce. Amma ya kasance kai ɗaya za a keɓancewa da ana baka, annabi sun ya ce irin wannan kyauta haramun ce. Don haka annabi na karɓar kyauta, amma ba kowace kyauta ce karɓar ta halas ba ce. Na farko, in kana da muƙami, duk wanda yake yana ƙarƙashin wannan muƙamin naka to haramun ne. Ciyaman kake, haramun ne ka karɓi kyauta daga ɗaya daga cikin waɗanda kake shugabanci. Gwamna kake, kwamishina kake, shugaban makaranta kake, shugaban ma'aikata kake, haramun ne ka karɓi kyauta ga wanda kake shugabanci. Annabi sansa ya ce hadayal ummali gulul, kyautar da ake kawo ma shugabanni haramun ce. Don shi wata wani da mutum ake ma Ibn Lutubiya, hadisi ne ya shahara sosai, yana cikin Bukhari, yana cikin Tirmizi, yana tsammani yana cikin Abu Dawud, yana cikin Muslim. Ibn Lutubiya mutum ne wanda annabi sallallahu alaihi ya aika ya je ya dinga karɓo zakka, ya shugabantar da shi wani waje. Da ya annabi sallallahu ya shugabantar da kai, ya shugabantar da kai ka dinga karɓar zakkan mutane, kana koya musu sallah, kana ba su sallah da sauransu. Wannan bawan Allah sahabi ne, Abdullah bin Lutubiya, ya dawo inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka samu ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mai, ya ce annabi sallallahu alaihi ga duk abubuwa zakkar da ka aikan da komai ga yana an so da jizya da komai, wannan kuma ni sun ka ba kyauta. Kaga wannan an ba shi, kaga wannan ma mai adalci ne ƙwarai da gaske ko? Wannan inda ya sa annabi baya so ai ba zai yi ba ma, saboda in wani ne an ka bashi kyauta zai tauce ai sai ya sa cikin aljihu ne ya ɓoye. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san cewa ba shi ɗaya ka hakan ba, wannan bai kamata a yi mai faɗa shi ɗaya ba, sai annabi ya hau minbari, sai fahimi da Allah wa athna alaihi, ya gode ma Allah, ya yabi Allah, sai ce ma balu amilin nab'athuhu fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, halla jalasa fi baiti ummihi falyanzur hal yuhda ilaihi shay'un. Annabi sai ya ce ya bayan gode ma Allah ya yabo gare shi, ya ce mi ke damun shugaba muke shugabanta shi mun bashi aiki, sai ya kawo muna, sai ya ce ga naku wannan kyauta aka bani. Ya inda ya tsaya gidan mahaifiya ta, ya tsaya gidan mahaifiya ta gani za a kawo mai kyauta? A ce an kawo mai kyauta don wani mukami ne. Misa ba za a kawo maka kyauta ba sai da ka zan kana da wani babban mukami, sai da ka san kana shugaba, sai da ka zan kana waye. To an kawo maka kyautar ne saboda wani abu. Saboda mu kula, ba kowace kyauta yake halatta a karɓa ba. Na farko, baya halatta ka sa ranka ga abubuwan jama'a. Na biyu, ka dinga ganin lahi, wane bai kawo min, wane bai kawo min ba, wane ya kamata ya kawo min, ni na cincinta a bani kyauta. Kaga in ka san almaji bara kenan, in ne kana ganin kai ka cincinta a baka, ta tashi da kyauta kenan, ta koma sadaka, ta kai mai bara yake ya cincinta a baka. Na ɗaya kenan. Na biyu, in kana shugabanci baya halatta ka ansa. Na uku, baya halatta ka anshi kyautar duk abin da ya kasance haramun ne amfani da shi. Ina fatan mun fahimta. Baka zama kana zaune gida wani ya iya kwankwasa ma ya ce ya kawo ma kyauta, me ya kawo ma? Ya ce ya kawo ma kare. Ya kare, aji kare halal ne, aji kare haramun ne. Kaga sai ka ce kyautar ka baya halatta a shi tafiyar ka, ko ya kawo ma kwalbar wani abu da ya sha shi yana sa mutane maye, ko kuma wani abu da amfani da shi haramun ne. Kaga duk waɗannan kyauta karɓarta baya halatta. Sannan baya kamata ka karɓi kyautar da kasan za ta iya jawo wata fitina, za ta jawo wani abu da bai dace ba. Wannan an bari gare ka, ka tsaka yi tunani ka gani wannan zai jawo alkhairi ko kuma ba alkhairi zai jawo ba, sai ka yi ijtihadi. Amma in ba haka ba, asalin kyauta a baka kyauta, karɓar ta yana da kyawu kuma yana ƙara soyayya tsakanin jama'a. Sannan mutane ko da yaushe muna son karatun mu ya tafi tare da tarbiyya.
Kai ya kasance cewa ba sallah ɗaya mun ka to koyo ba, duk wani abu da za mu iya koyo cikin hadisan za mu iya fidda shi. Na farko, bancin hakan, kyauta ba ana dibin kimar ta ba ne. Wannan duk inda mai hankali, ba ana dibin yawan ta ba ne, ana dibin ita kimar ta ne. Komi kuɗin mutum, idan yana da miliyan 10, idan yana da miliyan 100, yana da miliyan 50, zai yi ka bashi kyautar biro na naira 10. Wannan kyauta ce, kuma shi bai kamata ya diba ce duk kuɗi na ni za ka ba kyautar wannan ba. A'a, kyauta in ka bashi irin wannan kyauta za ta ƙara soyayya tsakaninku. Sai kaka dibi cewa ko da yaushe ina so in wawa ni kyauta, amma ina dibin duk abin da garin bai isa, ina ta tarawa sai sun yawa. A'a, ba haka ba ne. Sai ka dibi kyauta, kila shi yana kawo ma kyautar da ta fi ƙarfinka, kai in ka tashi sai ka bashi wadda bata kai ta kawo ba, matsala ba ne. Kyauta ce, kuma musulunci ya yadda a yi kyauta tsakanin jama'a, kuma tana jawo soyayya tsakanin jama'a. Tayyib, kuma wannan hadisin za mu iya hidda wani abu ciki ba wannan ba. Za mu iya hidda kyawun halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya amsu kyauta ta kai ya mai san mai ya ji babu daɗi, sai ce ka kawo min tuwahi kala kaza. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma wani na nuna cewa Annabi shi rayuwa ta kamar da muka faɗi duk sallah ce kawai da bautar Allah. Shi da yake ba wani abu yake da tuwahin ba in ba sallah ba, don haka a kawo mai wadda zai yi khushu'i cikin sallah cikin ta, sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ya cancanta mu ce mai salati, mu ta gode ma Allah da ya samu mu cikin al'umma tai, mu ta gode ma Allah da ya ba mu shi, sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya ce, fa inni nazartu ila alamiha, na dibi zuwa ga zanen ta, fi salati, ina cikin sallah, fakada ba ku da an yaftina ni ɗai wa kada yaftina ni, yayi kusa ya fitinatar da ni, wata ya jaye ni daga sallah, ya kasance ina diba ina ta tunanin yadda zanen kai, amma zanen ya yi kyau, zanen haka yake, zanen kala kaza gare, zanen kala kaza gare. Don haka dai wannan hadisi yana nuna muna mu jaye duk abin da zai lalata muna sallah, duk abin da zai jawo muna ya kasance cewa hankalinmu ya shagalta, to mu jaye shi daga tufafin mu ne ko kuma daga wajen da muke sallah ne.
وقال المصنف رحمه الله: وكان لعائشة ثوب فيه تصاوير ممدود إلى سهوة، فكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي إليه، فقال: أخريه أني، فإنه لا تزال تصاويره تعرض لي في صلاتي. وكان يقول: لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافئه الأخبثان.
Mai littafi ya ci gaba da kawo mana cewa kana li Aisha radiyallahu anha thawbun fihi tasawir. Aisha ta kasance tana da wani labule wanda yana da tasawir, yana da hotuna ga jikin shi. Mamdudun ila sahawa, ya kai har zuwa ƙarshen taga, kila taga ce ko ƙofa ta ruhe da shi. Sahawa shine wani abu da suke yi da a cikin gida, sai a yi shi kaɗan cikin ƙasa, sai a yi shi kaɗan, ana sa kila na aka sa tuwahi kamar yadda ake wardrobe yanzu ko? Mun ga yanzu an gina cikin bango sai a yi wardrobe ko? To su da suna yi ne a ƙasa ne, a laƙi ga bango ƙasa wajen kusurwa haka. Sai kasance cewa ta rufe kila taga ko ƙofa ta rufe har zuwa ga wannan abin nata. Kila tana da kaya ciki, baya da marfi, sai kasance ta sa wannan abin ta rufe ba a gani. Ina fata kun fahimta ko? Don haka ya saba ma rawun kwatin da ake kaza kaza. Shi wannan ga abin da yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaihi. Annabi sallallahu alaihi yana sallah zuwa ga wannan bangon. Kila ta sa shi bangon da yake na kibla ne, da bangon da yake huskanta a kibla ne. Annabi yana sallah yana huskanta ta yi. Fa qala, sai ce, akhirihi anni, jaye mini wannan labulin, ki jaye shi. Fa innahu la yazalu tasawiruhu ta'ribu li fi salati. Wayannan hotunan da aga wannan labulen ba su gushe ba, suna gitto min cikin sallah. Ina cikin sallah kawai sai in gansu. Wata Annabi sallallahu alaihi kila ya dibe su so ɗaya cikin sallah, sai kasance a cikin sallah sai su dinga zo mai cewa wancan zanen kaza na gare, wancan zanen kaza na gare. Sai Annabi sallallahu ya ce ki ɗebe su domin suna shagaltar da ni cikin sallah. Wata dole mu yi ta wa Annabi sallallahu alaihi salati, mu yi ta gode ma Allah da ya samu mu cikin al'umma ta, mu yi ta ganin girma ne, mu yi ta ganin ɗaukaka ta, mu yi ta jin muna iya ba da rayuwar mu saboda shi, sallallahu alaihi wa sallam. Amma irin wannan zaman na ibada, wa ka iya zaman ibada kamar shi? Ba mu iya zaman ibada. Tuwayin shi gaba ɗaya sun koma na sallah ne, ɗakin ma ya koma na sallah ne kawai. Duk abin da zai shigar da su a cikin sallah ana ɗebe shi ciki. Sai ka ba mu magana wani abu da za su cikin sallah domin ya cikin ɗaki domin ya yi kyau. Ba dibin aka hentin ya yake ko bai yi kyau ba, zaman ya yake. Abin da ake dibi cewa mi zai taimaka wajen samun khushu'i cikin sallah. Domin kuma ba cikin kuma ɗakin ba ciki ake sallar farilla ba, me ake ciki kawai? Sallar nafila. To kenan sallar nafila ta koma jiki, dabancin ita ake ta yi, sannan ita ake ta wa hidima. Duk abin da a cikin gida ko abin da ake sa sai kasance yana wa sallar hidima ne. Saboda haka idan ya kasance zai iya jayayya da sallar, zai iya shagaltar da shi daga sallar, sallallahu alaihi wasallam zai jaye shi. Ina matsayin mu yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina matsayin mu yake ga irin wannan bautar? Ko mai sallar bai kai cewa cikin gida ne ya dibi kawaye ya jaye su domin sallar ba.
Sallar za a aza mata gehen ta inda ake za a aza, bai kasance ta cincinci a kawo da wani abu saboda ita ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwar shi dukkanin ta ibada ce, rayuwar shi dukkanin ta sallah ce. Aka ce mai saboda me? Yace afala uridu ko uhibbu an akuna abdan shakura ko? Shin bana su afala akuna abdan shakura, bai kamata in kasance bawa mai yawan gode ma Ubangiji ne ba? Sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara mai salati. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na cewa la salata bi hadarati ta'am, ba a sallah idan ga abinci an kawo, wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, haka nan ba a sallah lokacin da mutum yake jin bayan gari ko fitsari. Dukkanin su domin ana son mutum ya samu natsuwa cikin sallah. Lokacin da aka aje abinci ana sallah, sai ka dinga tunanin cewa bai ai sauyi a ƙare, yanzu kila ya huce, kila ya yi kaza, kila ya yi kaza, ka dinga tunanin kila kana jin yunwa, kila mai zahi ne, kila mai kaza ne, kila mai daɗi ne, sai kasance hankalinka ya tafi zuwa ga me? Hankalinka ya tafi zuwa ga abincin. Haka nan idan kana jin bayan gari da fitsari, sai kai tayi, kai sauri ka kare, kake so ka je kai bayan gari da fitsari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji lafazin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa yi kada ku yi sallah in ga abinci ba, ku diba ku ji, kun gani ko? Ba cewa la tusallu bi hadrati ta'am, kada ku yi sallah an kawo abinci ba, sai ce la salata, babu sallah. Haka kamar hukunci na cewa babu sallah ko an yi ta babu ta. Ina fata kun fahimta. Wannan yasa malamai suka yi saɓani. Wasu malamai suka ce, mafi yawa suka ce akwai sallah, sai dai abin da ka yi babu kyawu. Saka lokacin aka kawo abinci aka aje, ka tashi zuwa sallah, inda dukkanin malamai abin da ka yi babu kyawu. Ina fatan mun fahimta. Abin da ka yi makaruhi ne, har dai in kana jin yunwa, abin da ka yi babu kyawu. Amma in baka jin yunwa fa, in baka jin yunwa, wasu ma suna ganin a'a, babu laihi in baka jin yunwa don ka aje, har in ka ji yunwa ka tashi ka ci. Wasu malamai suna ganin cewa a'a, ko kana jin yunwa ko baka jin yunwa, in dai an aje abinci kuma ci za kai, ka tashi kai sallah, babu ta gaba ɗaya. Cikin su akwai mazhabar Zahiriyya, haka suke gani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma haka yake gani, cewa baya halatta, babu sallah gaba ɗaya wanda ya. Suka ce menene? Suka ce domin Annabi sansa ya ce la salata, babu sallah. Ba cewa ka ai sallah ba. Inda cewa ka ai sallah da sai a ce eh, da an kai sallah yanzu an yi haramun, amma abin da an kai bai dace ba, amma akwai sallah. Amma mi Annabi ya ce? Cewa la salata ko babu sallah. Saboda haka na farko abin da hadisi ke kuna muna, ya yi haka ne domin a samu khushu'i da natsuwa cikin sallah. Na biyu kuma Annabi ya kore babu sallah. Don haka abin da ya yi al'ahra, kada ka yadda a aje abinci. Ya zo ga wata riwaya, idza wudi'a ta'am, idan ka aje abinci. Don haka an ɗauko za a kawo maka cewa a bashi, a bashi, kar ka ga aje mu inda zan ci, a bai sai na yi sallah. Kaga ka huta, kaga ba a aje abinci ba. Amma an aje za a ce to lokacin sallah ya tashi a yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Don haka biyan nasi shi ya fi ka bi cewa bai mun gama sallah sannan sallah ita tafiya, a tsaya a ci abinci a wannan lokacin shi ya fi, sannan a tashi zuwa sallah. Nan babu ya ƙare kuma ne ya kamata mu tsaya. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladar shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin.